Ka ce menene? To da na gan shi ai da ka ga da hankali na ya kwanta. Duk mun bincika inda zai kamata a ce an duba, amma na ji shiru. Wallahi abokan nan nasa, ni dai na fi tunanin ɗayan nan da nake ganin shi suna yawan bunke-bunken hayakin nan. Amma shi kaɗai da ya rage mun ban gani ba. To ya za a yi? Sai a shiga zamanin, a je gidan tibin da gidan rediyon a yi sanarwa. Yaron nan kaga shi kaɗai ya rage mun, ya kamata a ce in more shi kafin in zuba ko? To da Allah a yi ƙoƙari. Wallahi Allah. Ina zuwa, ina zuwa. Kai. Ina ka shiga duk ka ɗaga mana hankali?
Ina nan ban mutu ba tukuna ba. Muna daji ba abin da muke sai kidnapping. Ina can ina cin kaji. Wallahi da manyan raguna.
Kidnapping?
Ƙwarai kuwa.
Dama ku ne kuke dankan mutane mu ta ji a rediyo ana kawo mana kuɗi muna Allah wadai Allah wadai, ashe har da kai.
Ya wuce wai. Ya ina tsohuwa ta?
To wannan bakin ciki da ka tirsasa mata da kuma rashin ganin ka, kawai ta ce ba ta iya zama ba, ta tafi ƙauye.
Wani ƙauye ta je?
Wani ƙauye muke da shi?
Kai Allah saurara da Allah. Ina tambayar ka ina tsohuwa ta, ina tsohuwa ta. Kai kaga, ni ba yana da tarihin ka full details. Baka gama da ubanka lafiya ba, saboda haka ni ma fa ba wani gama da kai zan yi lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da ba mu da sana'a mun ce ka neman mana abin yi kai. Baka samun mana abin yi ba kuma me zan zo na amma. Kaga zama na a daji ya fi mun komai. Kidnapping din da muke muna yanka raguna da shanun mutane muna ci ya fi mun komai daɗi wallahi. Ko ba gunka na zo ba.
Inna
To tsohuwa ta na zo inda ba ta nan ba in zuba kuma ka ƙara nema na wallahi wallahi sai na sa an ɗauke mun.
kai, ni fa mahaifinka ne, gyatuminka ne, kana da wanda ya wuce da duk duniya?
Da ba.
Ni na ci ɗawainiyarka, duk wani abu da ake yi wa ɗa ba abin da ban yi maka ba, amma yanzu ni kake nema ka saka wa da haka.
Na ce da ba, da dai ubana ne kai sanda ban waye ba.
To
Ba yanzu da na waye kai fa ba ubana ba ne kawai dai kana dai kusa da tsohuwa ta Allah wallahi tun da bata nan ba yanzu ba ko ma zan can ya fi daɗi.
wallahi duk ka canza kamanninka.
Wallahi can ya fi daɗi.
Hanan bai ka ce sana'a ka samu a daji. Kenan yanzu addu'o'in da muke yi kenan jirkintawa za mu yi, tunda akwai nama a ciki. Ka duba ka ga yaron nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An ce dama duk abin da kai sai an ma kamata dini tidana. Amma ba gaskiya ya faɗa. Billahi lazi ni ma ban wani tsohon nawa ban mai biyayya ba. Amma duk yadda za a yi wannan sai na da shi lakan layi na cubura ubansa wallahi.
A to ai ka gane, ka gane. Daman sannu dai, sannu barka dai.
Barka ne. Ashe kana jin abin da yake faruwa.
Eh, duk abin da ake ina ji kuma yaro ya kyauta.
To
Ai duk wanda bai ga girman iyayensa ba, to shi ma kada ya tunanin zai haifi 'ya'yan da za su ga girmansa.
dakata.
Eh.
Ni fa namu lokacin da ne ilimi bai ratsa ko ina ba.
Da ne? To kaga wannan yaron? Wallahi to wannan yaron wata rana da bindiga zai zo.
Ni da na zaci abokina ne.
Na rantse da Allah wata rana sai dai ka ji dam ya harbe ka.
Allah.
A ɗan kidnapping ne fa. Ɗan kidnapping ne.
Na lillahi.
Ana gaya muku, ana gaya maka, ba irin abin da ba a gaya maka ba, ka samu ka rabu da tsohon nan lafiya. Ka samu ka rabu da tsohon nan lafiya. Yana dab da mutuwa, yana gargara. Kowa yana zuwa yana ganin sa asibiti. Kowa yana zuwa yana yi masa addu'a. Amma kai kana tafa.
In ka duba lokacin
Eh.
an fi warwasawa.
An warwasa ko? To ai yanzu gashi ka haifi ɗan da yake warwasawa a kanka.
Eh.
Wannan yaron da ya tafi zai zo da bindiga wata rana, ka rubuta ka ajiye, zan rubuta maka. In Allah ya yarda ba za ka wuce shekara 2 ba, wannan yaron shine ajalinka, da bindiga zai zo gidan.
A dakata, dakata, dakata.
Wallahi ajalinka zai zo. To ina jin ka. Ai faɗan Allah ne.
Naka naka ne.
Ai faɗan Allah ne.
Ni
Bin na gaba bin Allah. Ka gane abin da ke faruwa? Kai baka bi na gaba ba. Kaga baka bi Allah ba kenan. Kaga yanzu Allah ba shi ba kai. Eh, wallahi annabi ya kwashe kayansa gaba ki ɗaya da kanan gidan.
a'a, haba. A'a wallahi. A'a.
To ai to ka ba to ai baka bi iyayenka ba. Tunda baka bi iyayenka ba, ta yaya za ka samu albarka?
Ai lokaci bai kure min ba. Ni ma tuba zan yi wallahi.
Lokaci bai ko ta yaya tuban? Iyayen naka suna can sun mutu, kabarin zaka je?
Kabarin zan je in share.
To ka je ka tuba.
Wallahi zuwa zan yi share.
Eh, ka je ka tuba. Amma wallahi wannan yaron take-takensa wallahi da bindiga zai zo ya harbe ka. Ko ba abin da za a yi.
Ya harba banza sai dai inda daddare ne ko cikin duhu.
Eh wallahi ya harbe banza. Ko da ranar Allah ya harbe ka babu abin da za a yi.
Subhanallah.
Eh, ni dai na gaya maka in kunne a jiki ya tsira.
To bari in je mai iyaka da gidan nan. Iyaka zan mai da gidan nan.
A kaga makocinka?
Eh.
Ka dinga kyautata mu'amala da makoci. Yanzu ka ga ta ɗanka. To za ka ga haƙƙin makocinka saboda kwana kake kana jin kiɗa. Ai kai ba da titin mutumin ba mutumin kirki ba ne.
To jin kiɗan shi ma wani abu ne?
Eh, ka shiga haƙƙin makota. Ka kwana kana jin kiɗa kana kiɗa da girman ka.
Haka
Ashe girman ba girma ba ne ba girma ne.
taɓa kiɗi taɓa karatu.
To za ka gani.
Tunda na yi karatun, sanda na yi karatun baka ce na damu kowa ba.
Ni dai na gaya maka ka shiga haƙƙin makota, ni ko ba zan fasa gaya maka gaskiya ba. Na farko ɗanka kana ji kana gani ya zo yana cewa zai ɗauki mataki a kanka. To na zo in gaya maka in ya zake zagayowa harbe ka zai yi.
Dama ɗan baƙin yaron nan da nake gani shi ne ɗan baƙin yaron nan. Kaga ɗan baƙin yaron nan kai ka ɓata min ɗa taso.
La ilaha illallah. Wallahi zai buga shi da ƙasa. Kai ƙawansa ne, ƙawansa ne.
Ha? Wala!
Yama.
Kai ka ɓata min ɗa wallahi.
Eh, wai wannan waye?
Buga shi da ƙasa. Buga shi da ƙasa da Allah.
Ai kawai majalisar mu za ka zo.
Ah! Wayyo Allah!
Kai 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 ƙawansa ne fa.
Wayyo Allah! Yau! Kai!
Babansa ne. Kai kai zo nan.
Wallahi Allah! Wayyo Allah na!
Wannan ba ubanka ba ne ba? Wannan ba ubanka ba, ubansa ne.
La
Ka kwamsa wallahi. So ne ya buga shi da ƙasa. Take mai wuya. Saboda abin da ya ubansa kenan shi.
la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ni abin da ne kuma overload. Ban kai ga haka ba wallahi.
Ai kaga abin da nake gaya maka. Kaga shi yanzu wannan yana da tarihin ka. Shi isa ake so mutum ya bar tarihi mai kyau. Kaga ka bar tarihin banza ya ji abin da kai wa kakansa.
La ilaha illallah. Kaga bakin sa wallahi yadda ka san gidan
Kaga
Na
burodi ba.
so shawarar da zan baka kana ji ko iyaye a hankali na kama ƙarfi na ɗan hau ne kai.
A zo nan wannan ban gaya maka ne wannan in ka biya ta shi dan
A kware ai eh
La.
hau ne wannan dan iska ne.
ai na ga lamba ɗaya ne.
A banza yan CID za su kama ka. Kuma in aka kama ka wallahi in dai tare kuke da wannan ba za ka fito ba. Wannan bai bi iyayensa ba, shi ma wannan bai bi iyayensa ba. Sak a wallahi baka bi iyayensa.
A'a ni fa ba haka ne ba. Wallahi ya mun overload.
Ya maka overload.
Wallahi ya mun overload.
To ai baka san wani abu ne ba. Ai yanzu wani zamani
So ɗaya na daba ture mai hula.
sau ɗaya.
Eh so ɗaya amma wannan kaga za ɗaga ni sama na jina a kar.
To
Ka ce kai ma tsohon gwangwani ne.
eh mana yi mana yi mana yanzu dai ka eh
Ai ba a banza ba, ka ce kai ma kai to bari in faɗa maka. Fa billahi allazi ka bi duniya a hankali sai ka yabi irin wannan 12.
To ko irin ka aka samu ɗaya ma ai wanda wannan 12 ɗin.
yanzu kai babu rasina ubanka ne fa.
Kai.
Wala ban ga zan iya risina masa ba. Na so ya take mai wuya da ya buga shi da ƙasa.
To yanzu abin da nake a yanzu abin da nake so kaga wannan abin da ya same ku to ya zama izina ga al'umma.
Haka haka.
Ka gane? Kai yanzu ka kiyaye. Kaga dai abin da kai wa iyayenka. Gashi ka haifi ɗan zamani yana ƙoƙarin wannan wallahi wannan baka tuba ga Allah ba wannan da bindiga eh da bindiga zai zo ya harbe ka eh.
Wallahi wannan ko a ɗakin sa yake in ka ga dai bacci sai na ƙara mai da kuba.
To
Amma in ba haka ba wannan tsaf zai iya kai ni dama kai mun baki.
So ne
abin da nake so da kai kai zaman ka nan.
Eh.
darajar ka ya ci.
Eh to abin da nake so da kai
Ya ci darajar ka. Wallahi da sai na sa an sace shi. Wallahi ɗauke mun shi za yi aiki da nafin ita ce sana'ar.
La ila to wa zai ba da kuɗin ku za ku biya wallahi. In ba kun ɗauke ni ku za ku biya.
kai kana cikin yankin nafin ɗin?
Kwarai kuwa ai ita ce sana'ar da muke yi tafi kawo kuɗi babur ɗin nan ma sato shi.
To ɗan zauna za mu yi magana da babanka. A kaji zuciya ta ma ta tashi.
Wai ba a
A'a zuciya ta ta tashi. Yaron nan da ya ce ɗan kidnapping ne wallahi wallahi a banza tun da babu imani a cikin zuciyarsa. Dan kuɗin da kake ɓoyewa kake ganin cewa ka adana wannan yaron a banza zai sa a sace.
wallahi ba da shi zai yi. Wallahi wannan da haihuwarsa kwara kwara asuwaki dan cana wallahi.
A wannan a wannan abin da nake so da kai ka gane mu je wajen liman.
Eh. Bali.
Eh to abin da za mu yi wannan Wannan sarƙa za a saka masa.
Eh wallahi.
Eh, a saka, in baka saka masa sarƙa ba wallahi zai saka maka.
Sai ya samu wallahi.
Mu tafi.
Sai ya samu.
Zo mu je.
Ni dai na yi nadama, na yi nadama aikata irin wannan hali.
Kaga dai eh
Sannan kuma masu yi ma gaskiya su kuya. Dan in kai ɗaya sai an ma triple ake yi.
ai ta
In kai abin arziki ba ruwan Ubangiji sai baka double.
yanzu kai abin arziki ƙwaya ɗaya sai an maka dubu. In kai abin tsiya ƙwaya ɗaya sai an maka miliyan 10. Yanzu kai daga cikin miliyan 10 nawa aka yi maka?
Shi yasa
Zo mu tafi.
shi yasa na ƙi haihuwa. Ahe, ashe duk ba manta ba.
Ka gani?